Yaƙin Sudan sai kuma siyasar Najeriya. Yayin da jam'iyyun siyasa a ƙasar ke ta shirin yadda zaɓen shugaban ƙasa na 2027 zai kasance, bisa dukkan alamu dai kawunan 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun rarrabu kan hanyar da ya kamata jam'iyyar ta bi domin samun nasara a zaɓen, yayin da gwamnonin jam'iyyar ke cewa ba za su shiga duk wata haɗaka ba. Jagoran jam'iyyar kuma wanda ya mata takara a zaɓen da ya wuce, Atiku Abubakar, ya kafe akan cewa yin haɗakar ne zai ba da damar kawar da APC daga kan mulki. A gefe guda kuma wasu jagororin jam'iyyar, musamman na kudancin ƙasar, na ganin cewa Atikun ne matsalar jam'iyyar. Ga rahoton Imam Saleh.
Rikita-rikitar siyasar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai ta daɗa ƙamari ne bayan sanarwar gwamnonin jam'iyyar ta tsame kansu daga duk wani yunƙuri na yin gamin gambiza da wasu jam'iyyun, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ke ganin cewa ita ce hanya ɗaya tilo da za a iya bi wajen karɓar mulki daga APC a zaɓe mai zuwa. Wannan sabuwar dambarwa dai ƙari ce akan rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da su, ga kuma shari'u jingim a gaban kotu, ga batun Wike da ake ganin ya zame mata ƙadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa garin kar ka a fasa tulu. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP ne, ya shaida mun cewa matsayar Atikun ta son yin haɗaka da mata gwamnonin ta watsi da haɗakar duka na kan daidai.
An yi amfani da ƙarfin gwamnati ana son a ƙasar adawa. Wannan shi yasa su Atiku Abubakar suka ga cewa kamar an ma PDP rauni da yawa, yadda ya kamata a duba a ga me za a yi, shin za ta iya warkewa ko dole sai an bar ta an sake wani platform. PDP dun Najeriya babu jam'iyyar da ke da structure kamanta. So magana a ce a batta, to wannan shine hukunci mafi zafi wanda duk ɗan PDP da yake bakan shi. Idan su Atiku Abubakar ko waɗanda suke goyon baya sun amince cewa PDP za a shigo a gyara, to na tabbatar ma gwamnati za su shigo ciki. Saboda ka ina ganin kowa matsayin shi matsayi ne wanda yake da hujja ya tsaya a kan shi.
A cewar Sanata Tsauri, mafita ɗaya ce ga 'yan jam'iyyar.
A zo a zauna a kalli juna cikin ido a gaya ma juna gaskiya abin da ke yiwa a yi shi. A haɗa kai a zo a yi abin da ke dace.
A wace jam'iyya, a PDP ko a ina?
Ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su abu PDP. Amma idan har ya kasance abun ba zai yiwu ba, kuma akwai hanyar za a bi a ceci ƙasar nan, duk ɗan Najeriya wanda yake mai hankali zai bi.
To ko ta ya masana suke ganin za a iya kunce wannan kulli? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Najeriya, ya ce jam'iyyar na da hanyoyi daban-daban da za ta iya bi.
Sabuwar tafiya za a iya yin ta ta fuska daban-daban, ko su narke ko kuma abin da ake kira alliance, wato haɗin gwiwa. Yanzu misali a zaɓen 1964, inda kaga jam'iyyu da yawa suna da riƙe da jam'iyyar su, wasu suka haɗu suka koma NNA, Nigerian National Alliance, wanda su NPC da wasu jam'iyyu su NNDP suwa suka haɗu suka yi. Sannan shan kuma aka samu APGA, wanda CNCNC su AG su NEPU su kuma suka haɗu suka yi wancan. Kaga kowanne yana da irin tashi jam'iyyar a matsayinsa, amma suka haɗu suka yi abin da ake kira alliance, su haɗu a yi tafiya ɗaya.
Duka wannan dai na faruwa ne shekaru 2 gabanin zaɓen shugaban Najeriya da za a yi a 2027, abin da ke nufin cewa da sauran kallo, domin idan ma haɗakar ta tabbata za kuma a zo ga batun wane ne ya kamata ya ɗaga tutar jam'iyyar don yi mata takara. A zaɓen 2023 da ya gabata dai, Wike da zaɓen bai yi wa daɗi ba, yayi abin nan da ake kira antifati a yaren 'yan siyasa, abin da wasu ke ganin ya kai jam'iyyar ƙasa kuma har yanzu ta kasa farfadowa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.